Wani abun mamaki da ke shirin faruwa a cikin shirin Labarina, ta yadda aka gano cewa Maryam tana ɗauke da ciki na juna biyu, inda babu shakka wannan abu mamaki da yawa yake, inda Dr. Asiya ta gano cewa Maryam tana da juna biyu. Daga nan kuma Dr. Asiya ta fara sa wani abu a cikin ranta, inda Dr. Asiya ta yi matuƙar ƙoƙarin ganin cewa idan ta shigo wannan gida ta riga Maryam haihuwa, inda a yanzu haka baƙin ciki ya fara kama Dr. Asiya, inda Dr. Asiya ta fara tunanin ƙoƙarin yadda za a yi ta zubar da cikin, tunda a yanzu haka dai ita ce likita kuma ita ce wata mai nasara ya yadda da ita ta duba wato Maryam ɗin, inda a yanzu haka ta yi ce ta samu damar da za ta yi duk wani abu da ta so da Maryam, inda duk halaccin da Maryam ta yi mata, amma tunaninta ya fara bata wannan rashin mutunci da take so ta yi wa Maryam, inda babu shakka a yanzu haka dai bari ku ga abubuwan da suke faruwa a cikin wannan season ɗin, inda ku ci gaba da bibiyar wannan tashar za ku ga abin da zai faru a satin yau, inda ranar yau da za a saki sabon shirin Labarina za ku ga irin cakwakiyar da take kasancewa tsakanin Dr. Asiya da kuma Maryam da kuma Al'amin Mai Nasara. Da kuma can gefe za ku ji labarin tsohuwar budurwar da aka fara nema wa Al'amin, ita ma ta taso da tata gudunmawar, inda ita ma ta shigo take so a dama da ita, ita ma ta fito da faifan wani bidiyo na Dr. Asiya a lokacin da Dr. Asiya tana karatu a makaranta. To, shin me wannan faifan bidiyon zai aikata ko kuma me zai yanke hukunci? To dai ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji irin ɗanyen aikin da Dr. Asiya ta aikata a lokacin da suke karatu, inda a lokacin da suke karatu ka san ƙwaƙwalwa ta yarinta kuma komai yakan iya faruwa. To haka ma dai za ku gani yadda abin zai ƙara rikicewa a cikin wannan shiri dai na Labarina. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada ka manta da liking da kuma comment a ƙasan bidiyon mu domin jin ra'ayoyinku game da abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙayataccen sharhi wato na Labarina. Babu shakka a yanzu haka dai tunanin Dr. Asiya ya juya gaba ɗaya ya koma kan Maryam, inda hankalin Dr. Asiya ya mugun tashi ganin Maryam ta samu juna biyu, inda babu shakka Dr. Asiya dai ta yi yunƙurin cewa za ta kashe ɗan da ke cikin cikin Maryam. To shin me ke faruwa? Asirinta ne ya tonu ko kuma dai hakan ta canja ƙwaƙwalwa? To bari mu ji abubuwan da suka faru a bakin Maryam, inda Maryam ta ankare da halin da Dr. Asiya take ciki kuma ta gane abubuwan da Dr. Asiya za ta yi mata. A nan take ta ce ba ta san zancen ba, ta nuna cewa kamar ita ba za Dr. Asiya ba za ta duba ta ba, tana da likitan da zai duba ta, inda mai nasara ya dage kan cewa Dr. Asiya ita ce za ta yi wannan duba. To bari ku ji irin hayaniyar da ta ɓarke tsakanin Maryam da kuma mai nasara, abin da ba a taɓa samu ba irin wannan cuɗeɗeniya da kuma ja-in-ja a tsakaninsu.